Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na sana'o'inmu wanda dai kuke kallo daga nan Muhasa TV, wanda ni Hassan Abu Mai Blouse nake gabatarwa. Kuma kamar yadda aka saba, shirin sana'o'inmu shiri ne wanda muke yin sa, wanda kuma muke ziyartar gurare na sana'o'i da kasuwanni domin gano muku irin sana'o'in da ake gudanarwa, domin dai matasa da sauran al'umma su samu sana'o'i na dogaro da kai. Kuma idan za ku iya tuna, a shirinmu da ya gabata mun tattauna ko kuma mun fara tattaunawa da wasu daga cikin masu ƙananun masana'antu wayanda suke rukunin masana'antu na ɗaya da ke Sharaɗa a nan cikin birnin Kano, inda muka ga yadda suke wato tattara irin robobi da suka wato shafi a nau'o'in robobi kenan da ake tsintowa, kuma a tattara, a haɗa su, a tace, a ware domin a rarraba su, a niƙa su, a kuma kai su masana'antu domin sarrafa su a samar da wasu abubuwa kamar butoci da sauran abubuwan amfani. Wanda kuma a makon da ya gabata kun ga yadda ake yi, mun tsaya a daidai inda ake niƙa waɗannan robobi da ake tsintowa bayan an ware su. To a yau kuma cikin ikon Allah ga mu mun zo a wata masana'anta wadda ita kuma ita take karɓar waɗannan robobi da aka niƙa bayan an tace, sannan a zo a wanke su, a markaɗa su, a niƙa su, wato ba bayan niƙa kenan, a markaɗa su, a mai da su ruwa, daga nan kuma a samar da wasu ƙananun robobi da ake amfani da su wajen saka a sauran injina domin a samar da abubuwa kamar butoci da abubuwa makamantan haka, kamar da yadda za ku gani. Kuma za mu tattauna da ɗaya daga cikin mamallaka wannan kamfani domin ya ba mu bayani dangane da wato yadda wannan aikin nasu yake kasancewa. Kana daga bisani kuma mu je mu ga bayan sun samar da wannan abu ya ake yi da shi. Ku biyo mu domin kallon wato wannan shiri namu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad Tijjani Sani, kuma ni ne mai wannan kamfanin mai suna MRD Plastic, inda muke yin recycling muna kuma production insha Allah. Abubuwan da yake yi, recycling muke yi. Muna recycling roba, kamar idan masu crushing suka yi crushing ɗinta kamar yadda kuka gani daga baya.
Masu niƙawa ke.
Yauwa, masu niƙawa kenan. Za su zo yadda take, kasan an kawo roban, ana kawo ta a scrap ɗinta. Idan suka sassara za su niƙa ta. In suka niƙa ta za ta ɗan yi manya-manya, a rage mata girma a mashin ɗinsu na crusher, ana kiran mashin nasu da suke niƙa crusher. Then mu kuma sai su kawo mana, in suka kawo mana za mu wanke, saboda yana zuwa da datti irin da ƙura da waye da ƙasa, duk komai za a dinga samu. Sai muka samu, sai mu sa shi a ruwa, sai mu wanke. Muka wanke, duk abin da yake da datti zai fita. In ƙasa ce za ta fita. Akwai kuma ƙarafuna da suke zuwa, muna sa magnet, ana ce mata mayan ƙarfe, a ciccire wannan ƙarafunan, sannan sai ya zo mana cikin factory ɗinmu. Idan ya zo a factory ɗinmu, mu kuma recycling machine ɗinmu zai karɓa kamar yadda kuka gani, za a zuba a ciki, sai ya niƙa. In ya niƙa sai ya tafi cikin ruwa, ya je har ya je end product. Da abin da muke yi gaskiya, idan da an gama kuma daga nan sai a kai wa mashin mai production ya fara buga roba, any type of roba. Kuma muna yi kowane kala ake yi. Akwai baki kamar da kuka gani, baki ake yanzu, amma wata za ku tarar ana yin fari a kala, kuma duk process ɗaya ake bi. Idan aka niƙa sai aka kawo mana, mu kuma sai mu yi recycling ɗin shi insha Allah.
To yanzu misali, bayan kun samar shi wannan abu da kuke samarwa, ya sunansa?
Na'am. Material ake kiran shi.
Ƙananun wannan.
Su ne materials ɗin na raw materials ɗin da ake production da shi. Duk wanda ka ga ya buga roba ko ya buga bokiti ko ya buga wani abu ko wani baho ko wani waye, anything, so wannan raw materials ɗin da shi yake amfani da shi shine raw material, shine end product ɗin kenan. Na'am.
Yanzu misali, me ƙalubalen wannan sana'a taku?
Ƙalubalen da muke fama da shi gaskiya bai fi 'yan kasuwa da sometimes ba su da amana akan harkan roba. Saboda yanzu misali kaga wannan da na gaya maka an markaɗa ɗin nan, idan ka je ka siyo ta, ana siyan ta a based on kilo. Ka zo ka so ton ɗaya, da kilo 1000 kenan, za ka siye ta, kai ba za ka gyara ba.
Da su ba su gyara maka ba, kai zaka gyara kayanka. Idan suka ɗauko, zaka zo wurin, zaka wanke, ka gyara. So in ba su baka roba, tsantsan roba ba, so kalubalen challenge ɗin da ake samu a wurin samu, su kuma suna algus a wurin, sai kaga suna sa ƙasa da waye, sai bucket in buhu yayi nauyi. In ka zo wurin awo, zaka kai ka siya abu mai nauyi, kai kuma da ka zo ba niƙa shi zaka yi direct ba, ka fara recycling, dole sai ka gyara. In ka gyara zai rage. To zaka ga sometimes mutane suna kuka da 'yan kasuwa. Ya kamata in roba ce, roba, tsantsan roba aka sayan maka, an san ba za ta zo da ɗan datti ba jikinta. In ka zo ka ɗan wanwanke, bai kamata ana samun loss ba. Kamata in ka sa kilo 1000, ya fitar maka a 950, ba ya fitar maka 800 ba ko 700. Haka wancan duk ya tafi a iska, kuma kai ka siye shi. Wannan shine main challenge na kasuwa, shine main challenge na kasuwa. Sai issue na wuta, shi ma is a big challenge, dan harka ce wanda in ba wuta ba aiki, shine kawai.
To kamar injinan naku, daga a nan kuke samun su ko kuma su ma daga waje kuke shigo?
Eh, daga China ake kawo su, amma ana siyarwa a nan. Wasu na kawo a Lagos, Onitsha, duk har Abuja ma za ku suna kawo, amma mostly mu dai namu daga China muka siyo su. Mostly Eh, ba a yi gaskiya, mostly a nan, amma akwai wanda suke yi, suna yin sa a nan, amma dai gaskiya ka san dama duk abin da aka ce maka kwaikwayo aka yi wani yayi, so dama dole akwai a little bit challenge.
Ba a yin a gida ke? To akwai wata hanya da kuke samun robobin da kuke niƙawar, ko kuma dole dai sai wannan hanya ta gwangwan da ake tsinto kayayyaki?
To ka san it's tun da harkar recycling ake yi, dole yana farawa daga 'yan gwangwan ɗin nan, 'yan jari bolan nan, yaran nan da kake ganin suna yawo a unguwa suna tsitsince bola, duk daga wurinsu ake farawa. Idan ta zo daga nan, shi kuma za a samu wani baban bola, maybe shi yana ɗan shagon shi, yana ganin 'yan yaran, yana ɗan ba su zo, sai ya ɗan ɗora musu a keji, ya auna musu, ya ɗan ba su ɗan, za ka kuɗin ɗan ba wani abu ba ne. It start from there. So dole duk yanda za a yi, yanda za a yi, daga wannan yaran ake fara, almajiran na masu wannan baban bola. Then shine yake zuwa har wanda shi zai siya, mu kuma muna siya hannun shi. Maybe yana da crusher, ita ce wannan da take niƙawa. Idan ya siya ya tattara a kilo kaɗan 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 a wurin shi, to wurin shi ne za a dinga zuwa a dinga cycle. Kamar yanzu ni, for example, ni yanzu ina da wani a ƙauye haka ko kuma a wani gari haka yana harkar, sai in tsayar da shi babba, sai in ɗauke shi, na ɗauke ka, ka dinga nema mun roba wurin yara, so kana siyan mun. Irin kuma in harkar mota ce, inda ake yanka mota, ka san muna amfani da bamba, bamban mota, in dai matacciya wadda za a zo a sassara, an sassara ta za a haɗa ta, saboda tana inganta mana production ɗinmu. Duk abin da zaka buga da in ka sa bamba a ciki, so zai ƙara maka quality, kamar irin kujera, irin plastic chairs ɗin nan. Sai ka je duk inda ka san suna, za a iya tara maka, sai ka ɗan ba su ɗan kuɗi, ka ce su dinga tattara maka. In ka zo, sai kuma kana da mai wanda za ka kewaye maka niƙan crushing. Ina mu kaga mu recycling muke yi, sai ka za ka sai kana in suna maka niƙan crushing kana yi, kai kuma sai ka zo ka ɗauka. Amma mostly gaskiya daga can ne ake fara, daga can wurin 'yan jari.
Wannan abubuwa da kuke samarwa, ba a yi muku ƙorafi na cewa ko kayan ku ba su da ƙarko ko wani abu makamancin haka bayan an yi aiki da su?
Gaskiya mostly ka san kowa kan shi ya sani. Mu dai gaskiya ba mu da, in dai ni na haɗa kaya na wani recycling, na fitar da shi, na sayan ma kamfanin da ke production, gaskiya suna yaba da kayan. Ko yaushe suna neman yanda za a yi su sai kayan. Dan idan na kira na ce, dan mostly in zaka sai kayan mutum, za a ce ka kawo sample a gani. So ni definitely gaskiya in dai na ce wa mutum zan siyan mai kaya, baya buƙatar sample, saboda ya san kayan mu qualitative kaya ne. Kuma abin da sa yake zama qualitative, saboda haɗin da aka yi, ba a sa abin da ba a so ba. Tsantsan roba ce, in ma roba ake haɗa, in ma kamar na maka bamba ko kujera ko wani abu haka, duk su ne dama suke inganta kaya. Ba ma sa wani abin da ba roba ba ko ƙarfe ko wani abu, saboda yana dan baya inganta kaya. So in baka haka, ba za su masu production ba su sai kayan ka ba. To gaskiya ban cika samun wannan ba gaskiya.
To kamar injinan naku, Kuna samun matsaloli da su ne, kuma kuna da masu kula da su, kamar masu gyaran su?
Na'am. Na'am, kowane mashin yana da injiniyan da ke kula da shi. Kamar kaga namun nan recycling yana da, tunda aka kafa shi, akwai wanda ko da yaushe yana kusa, saboda yana da issue na hitoci. Almost ko yaushe ana hita tana sauka, da ta sauka zaka ga za a tarar wani abu ba ko kan mashin baya zafi. Duk aka samu hita ɗaya da bata yi, so fa roba ka ba za ta narke ba. Kamar da kuke ganin da take sauka tana narkewa, ya kamata hitocin gaba ɗaya na jikin mashin ɗin suna aiki. Bai kamata a ce a dinga samun shi haka wata hita ɗaya ba ta yi ba, wani ba ta yi, ko kwata ko wani abu.
To a wannan harka taku misali, Mutane ne suke ba ku aiki ku zo ku yi, ko kuma ku kuke siyo robobin ku narka daga baya ku sai da kayayyaki?
Ok, eh, gaskiya muna yin duk kowanne. Ka san sometimes shi mashin ɗin in ka kawo shi, shi recycling ɗin ka ajiye ka, ba kaman production ba, bambanci da masu production kenan. Idan ka kafa mashin na recycling, maybe ba mamaki kai baka production, kai kawai recycling za ka yi. So mutane za su rinka maka contract, sun kana yi kana suna yi maka, kana charging ɗinsu per kilo. Duk kilo na ja na yi muku recycling, za ku biya ni akan kaza. In kuka kawo ton ɗaya da su kilo 1000, za ku biya kaza. Haka muke yi. Idan kuma muna da enough kayan, musamman ma muna business ɗin a ciki, muna siyo mu ma yanda ake kawo muna ma muna siyowa, muna markaɗa, muna sayarwa kamfani. So in ka fara production kuma, kaga in ka ja naka, kai recycling naka, kawai zai je wurin production ne, ba za ka siyar ba. Amma su mutane suna kawo mana, muna yi musu, suna biyan mu. Muna contract, muna kuma kayan gida. Shine in the short form.
To misali kamar yanzu da kai bayani da farko, ka bayyana cewa kai ne mamallakin wannan kamfani.
Na'am.
To akwai wasu ne da suke sa hannun jari a wannan sana'a taku, ko kuma dai kawai kai kake a kan kanka, kai kaɗai kake gudanar da abunka komai da
Eh, gaskiya wannan gefen ba zan ce wasu na sa hannun jari suna tafiyar da harkar ba, amma dai abin da muke fitowa da shi, kamar ni, duk wanda yake nawa ko dan uwana ko abokina ko wani abu da yake so ya yi sana'ar, to ina cewa abin da zai maka, zai maka hanya ka zo, zai maka hanya inda zaka nemo kaya. Wannan kayan da nake, in ka nemo kaya ka zo ka yi recycling a nan, ni in siyan maka. Ba wai za ka sa hannun jari a kamfanin na bane, a'a, kai kake kasuwancin ka a kamfanin na, saboda ni ma kamfanin na zai karu da kai ne, saboda za ka zo za ka yi recycling a nan, ni zan maka recycling, kuma za ka biya ni, kuma zan maka hanyar da za ka siyar. Aga in ka zo da kai, ka zo da kayanka. In ma baka da, ni ma zan maka hanyar inda za ka siyo kayan. So kana ka zo da kuɗinka, ka sa kuɗinka a so kaya, a zo kana bibiyar kayanka, kana gani, a yi recycling, a auna aikin da na yi maka, ka biya ni, sannan in kira maka kamfani, kowanne kalar kaya kake so, ya zo ya su zo su ɗauki kayanka su biya ka, ka ɗauki cire riba ka. In ka ga sai ka koma ka sake siyowa idan kana da wurin siyowa. In baka da, ni zan siyo maka. Duk ina wannan, amma dai ba dai wanda ya shafi kawai dai mutum yana zuwa na business a cikin kamfanin mu, muna ba da wannan damar.
To yanzu har masu kallon mu da masu sauraron mu su ma za su iya yin haka, ko sai yan uwan naka?
Gaskiya ba zai yi ba, saboda ka san harkar sana'a, wani ka zaka ce mai ya zo ya kawo kuɗi, bai san ba duk irin challenge da na gaya maka. Ana siyo kaya ya zo ya mutu, wani bai san da haka ba. To in ba naka ba, wanda yake tare da kai, shi sa in su kansa yan uwan nawa, in za mu yi da su, tare da su ake yi. Ku zo ku gani, ku biya, ku koyi sana'a. Akwai wanda mutane yanzu ma sun ma daina bibiya, ina zaune kawai za su kawo min kaya, na riga na koya musu, sun iya harkar, ba wai sai ma an involving ina ba. Amma in ka ce wani ya zo kawai ya nemi address ɗinka, ya zo ya fara sana'a da kai, ya baka kuɗi, no, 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 we don't do such thing, gaskiya. Gaskiya, insha Allah we can only give advice. In ka zo, ya kake harkar roba, harkar recycling, za mu gaya maka ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ga yanda, sai ka je ka fara.
To yanzu me fatan ka ga wannan sana'a ta ku?
Fata na da burin da nake son cimma abu ɗaya ne, shine Allah ya sa NEPA ta zauna, because duk wanda ke harkar recycling, in ba wuta, wala ba baya achieving abin da yake so. At the end of the day, shi shine at loss ƙarshen wata, because recycling harka ce wata ke shan wuta sosai. Sai ka kunna mashin, sai awa 3 kafin ya fara aiki. Lokacin da ka kunna shi, mitar ka tana can tana reading, NEPA tana karuwa wa awa ukun nan. Sai ka gama uku zaka fara aiki, sai a ɗauke. Kaga an ɗauke wuta, kai baka fara aiki ba, NEPA ta samu kuɗi da kai na awa ukun nan. Amma in a ce zai wuta za ta zauna, ko awa nawa yayi kafin yayi zafi ka fara aiki, you can still achieve your target. Amma shine challenge din, shine the main challenge da muke fara. Fatan mu da burin mu NEPA ta zauna, insha Allah za a samu alkhairi a harkar nan duk yanda ba a zato.
Sunana Abdul Fattah Bashir, ni ne manajan wannan wurin, wannan kamfanin.
To me kuke samarwa a kamfanin naku?
To muna buga gaskiya robobi akalla guda hudu zuwa uku haka da haka. Muna buga roma, wadda ita ce aka fi sani da robar shan kunu haka ko shan koko, wanda masu sai da koko ko kunu suna amfani da ita. Sai muna buga robar gidan biki, irin wata roba ce haka ta cin abinci, kamar mutum uku haka ko hudu za su iya cin abinci a cikin lokaci ɗaya. Sai ludayi, muna buga ludayi. Bayan ludayi kuma muna buga kofi da irin kamar 'yan mara haka, duk muna buga su a nan wurin. Su ne dai a taƙaice abubuwan da muke buga.
To, me za ka bayyana dangane da irin ƙalubalen da wannan kamfani yake fuskanta?
Eh to, gaskiya ƙalubalen da muke fuskanta bai wuce abu biyu ba. Babban matsala ta farko shine rashin wuta, saboda wani sa'in in ka fara aiki a rana, ta da daidai yawanci muna amfani da mita ne, da abin da kai shi ake ɗauka. Amma abin da ke kawo ƙalubale, kana fara aiki, idan an kawo wuta misali, sai at least shi inji na injection kamar irin wannan kenan yana ɗaukar kamar getting to one hour, awa minti 40 kafin ya ɗau zafi. Shi kuma recycling har awa 2 zuwa 3 yana yi kafin ya ɗau zafi. To wanda idan ya ɗauki zafin nan, mita ce tana ɗaukar reading. Kaga in ya ɗauki zafin nan, ko ba aiki kake, mita tana riga tana rubuta reading ɗin wuta. To yana gama ɗaukar zafin nan, daidai lokacin da ya kamata ka fara aiki ko za su ya ɗauke wuta. In suka ɗauke wuta kuma za a daɗe sai injin ya yi sanyi, sai kuma a dawo da wuta. An dawo da wuta kuma sai ka ƙara jiran ya ƙara ɗaukar zafi. To kaga wannan abu ne yana haifar da asara sosai. Aikin da ya kamata maybe ka yi shi a sati 2, saboda sakamakon matsalar wuta sai ka iya wata ɗaya ma baka gama shi ba. Abu na biyu kuma ƙalubale da muke fuskanta shine matsalar material. Material ɗin na ɗaya ta yi tsada sosai, sannan kuma na biyu gaskiya irin wurin haɗa ta gaskiya ana yin algus da yawa yanzu, ba kamar da ba. To wannan gaskiya shine da ƙalubalen kawai da muke fuskanta, daga matsalar wuta sai matsalar material.
To kamar ma'aikata nawa ne da kai a wannan guri?
Gaskiya dai a nan wurin ma'aikatanmu za su kai kamar guda nan ga uku, za su kai kamar mutum 10 haka. Mutum 10.
Waɗanda kai tsaye suke cikakkun ma'aikata?
Eh, sosai kuwa, za su kai mutum 10.
To akwai kuma masu irin zuwa su yi aiki su a biya su su tafi?
Eh, akwai su, ai ya danganta. Wani sa'an zaka ga kana buƙatar wanda zai ma shara, ko kuma wanda zai ɗaukan ma kaya, ko kuma wanda zai yi ma irin kamar aike ko dako ko wani sabuwan, za su ɗauko su kuma su yaƙi sai ka biya su. Irin wannan akwai su.
To kenan, to yanzu misali akwai wani kira da za ka yi ga gwamnati ne ko wani abu makamancin haka?
Eh to, gaskiya ni babban kiran da zan yi da gwamnati abu kamar bai zai wuce abu biyu zuwa abu uku ba. Na ɗaya, babban matsalar da ake fuskanta, tunda dai yanzu kusan gaba ɗaya kowa ya zama a ƙasar nan ya zama independent. In mutum ya ce zai dogara da gwamnati, gaskiya ayyukan suna wa mugun wahalar samu. Ita kanta gwamnati ba ta iya samu wa dukkanin al'ummar ƙasar ta aiki ba. To yanda mutane suka farga suka samu wa kansu masana'u da dama haka na hannu da kuma na kamfanuka, ya kamata gwamnati ta ba su tallafi ta wannan gefen nan. Kamar mu kaga a gefen mu, babban tallafin da gwamnati za ta ba mu shine ta tsayar mana da wuta. In ta tsayar mana da wuta, sai kuma abu na biyu za ta yi mana harkar material ɗin nan. Inda muke samu robobin, yawanci muna samu su ne a Abuja, wani sa'in kuma irin su Enugu, su ina ne. To irin manyan kamfanuka suna dakatar da shigo da robobin sakamakon sun fi mu ƙarfin kuɗaɗe da wasu abubuwa. To gwamnati sai ta dan sa hannu ya zama da small scale su ma material harkar robobi ba sa musu wahalar samu. Sai kuma hanyoyinmu na tituna kamar wanda suke shigowa cikin kamfani, da irin kamar damuna zaka ga muna fuskantar ƙalubale wurin shigowa. Ya kamata gwamnati ma wannan sai ta dan taimaka inda hali ta gyara mana hanyoyi. Mu ba wani abu da muke buƙata wurin gwamnati wanda ya wuce wannan gaskiya.
To yanzu kamar nan da wani ɗan lokaci ya kuke so ku ga kun kai?
To alhamdulillah dai gaskiya duk wanda ya fara, kaga ma lokacin da muka fara ba haka muka fara ba, ko ba haka ba? Nan da zuwa lokaci zaka ga dama small scale muke nan, wani sa'a zaka ga medium scale, daga medium scale kuma sai ka ga mutum ya zama kawai industrial kamar oriental ma zai zama ya kai munzalin da yake so ya kai. Amma ko yanzu alhamdulillah, nan zuwa wani lokaci muna buƙatar mu kai medium scale, ya zama nan kana buga kamar irin su wannan dan ƙananun robobin na cin abinci, ya zama a wannan ka kai lokacin da aka ringa buga jug, daga jug kuma ka kai lokacin da aka ringa buga irin botakai, daga botakai kuma ka fara buga tanki.
To ya ɓangaren sayar da waɗannan kayayyaki, kasuwa kuke kaiwa?
Eh, muna kaiwa kasuwa, sannan kuma 'yan kasuwa suna zuwa nan wurin. Babu wanda ba ma yi. Yawanci gaskiya 'yan kasuwan ma sun fi zuwa ma, ba wai mu kai ba. Muna zuwa saboda kamar akwai me zan ce, akwai dillalai wanda su kuma aikin su kamar misali ka buga kaya a kamfani, to su za su zo su ɗauki samfurin robar sai su miƙa shi kasuwa. In suka miƙa kasuwa sai su sayar da kayan, sai su cire riba su kuma sai su damu da kuɗin ka. Akwai dillalai. Mutanen da suke cin abinci da a harka gaskiya suna da yawa, ba zan iya wai lissafo maka su ba, ka gane, dan kawai kana harka ne kawai ka ga mutum a wuri, amma gaskiya mutanen da suke zuwa suna da yawa. Mutanen da suke ci harka ƙarƙashin small scale gaskiya suna da yawa.
Da farko sunana Sa'adu Isa Nasidi, kuma ni ne MD na wannan masana'anta tamu ta Ansar Plastic Nigeria. Sannan kuma ni ne ciyaman na gaba ɗaya rukunin masana'antu na DDK Gidan Sani Abbas nan Sharaɗa Small Scale. Wannan shi ne.
To me za ka bayyana dangane da irin abubuwan da ake samarwa a wannan rukuni naku na DDK?
To, alhamdulillah rabbil alamin, kamar yadda ka gani, alhamdulillah, a wannan masana'anta tamu tana samar da ayyukan yi masu yawa ga matasa. Don ni ban isa in gaya ma adadin waɗanda muka ɗauka aiki a wannan masana'anta ba, tunda wani ɗan casual ne, yi zai yi ma nan take a biya shi, wani kuma albashi ne. Sai da haka kuma masana'anta ce wadda dole sai ka yi amfani da mutane da yawa, tana buƙatar mutane da yawa saboda ayyuka ne ga su nan na wariya da production ɗin da dai makamantansu, ayyukan da yawa da 'yan dako da makamantansu. Wannan gaskiya ba wanda za mu ci sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka kalli masana'antar tun daga inda ake ɗauko material a bola, kaga aikin yi ne wanda ba tare da ko ƙwandala ta mutum ba, zai je ya samo wa'annan robobin, ya zo ya kawo masu sikeli, masu sikeli su sayarwa da masu crushing, su ware a yi crushing ɗinta, a je a yi recycle duk abin. Idan ya je kuma ya dawo wajenmu, mu kuma mu production, mu kera abubuwan da za mu kera kuma mu kai kasuwa. Saboda haka alhamdulillah, wannan masana'anta ta mu mutuƙa da gaske tana samar da aikin yi mai yawa ga matasa ƙwarai da gaske. Wannan shine abin da zan ce.
To misali, ta ɓangaren kayayyakin da ake samarwa a wannan masana'anta, Kamar kuna ganin akwai wasu dabaru da kuke amfani da su ne na mayar da kayan ku su zama na daban?
Na'am. Sosai kuwa, akwai hanyoyi, tunda muna yin amfani, ba wannan tsohon kayan da yake zuwa da bola ba shi kaɗai ne kai tsaye muke amfani da shi ba. Muna yin amfani da wani material da ake kira laudan domin ya ƙara wa kayan danƙo. Sai da shi kayan da ya je ya bola ya dawo, za ka samu ya rage quality saboda rana ta ƙare masa duka, sannan kuma ƙasa ta shiga da makamantan haka. Kamar ka ce ita roba, kamar ka ce cingan ne, idan baka sa shi cikin ƙasa ba, in ka ja sai ya tale ko? Amma idan ka sa shi cikin ƙasa, kana ja zai katse, saboda wannan ƙasar ta rage masa danƙo. To akwai sinadaran da muke yin amfani da su domin su dawo da ainihin danƙonsu, su ƙara masa ƙarfi da nagarta. Muna yin amfani da wannan, muna sa masa master batch, kuma muna sanya material laudan wanda yake ƙara wa ainihin product ɗin namu danƙo da ƙarfi, domin ya zamanto bai zamanto marashin quality wanda nan da nan zai lalace ko ya ringa yawan karyewa nan da nan ba. Muna amfani da irin wannan, alhamdulillah.
Yanzu me fatan ku, ganin cewa kamar da ana ganin an bar ƙasar nan a baya wajen samar da abubuwa, a yanzu kuma gashi irin waɗannan ƙananun masana'antu naku sun fara wato ba da abubuwa?
Gaskiya babban abin da nake fata shine mutanenmu su waye, su faɗaka. Kana can kana taiwa ƙasashen waje hidima, kana ɗiba kuɗaɗe kana kaiwa, kana siyan kayan su, kayi watsi da namu na gida. Duk abin da kake siyowa a wajen nan, idan ka zo muka haɗa kai za mu yi shi a nan gida. Mutane ne su, kuma duniyan nan ta zama abu guda ɗaya. Duk abin da ake yi a China za ka samu cewar kana da labari a nan, kuma idan ka sami irin wannan mashin za ka iya aikatawa. Sai da in ka kalli irin robobin da muke a yanzu, a baya sai an je India, sai an je China ake zuwa da su, kuma dai irin yadda muke yi ɗin haka suke yi. Sai da haka ina kira ga 'yan kasuwanmu da Allah su faɗaka, su waye, su dawo su raye masana'antu na gida, su yi masana'antun kuma su dawo su zamanto suna cinikai su na masana'antu na gida. Duk irin kwalitin da kake buƙata za a yi ma. Sannan ina yin kira da gwamnati ta dubi wannan ƙananun masana'antun, ta taimaka mana. Akwai bukatu da yawa da muke da su saboda rashin ƙarfi, saboda yanzu abubuwa zamani ya ja, injin da muke iya saya yanzu sai dai tsoho ne, ba a iya sayan sabo saboda sabon ya yi tsada da yawa, kuma ba wani tallafi, iya mu da mu ne kawai muke yi, abin da za ka iya shi ne za ka yi. Saboda haka ina kira ga gwamnati da ta waiwayi wannan masana'antun namu, ta ba da tallafi. Tallafi na gwamnati sai dai mu ji shi a rediyo an ce wai an bawa kaza, an ba kaza, amma mu ba ma ganin sa. Muna nan muna namu ayyukan, ba ma ganin irin wannan tallafin gaskiya. Ina roƙo zuwa gwamnati, idan za ta gabatar da irin wannan program na tallafi, ta zo ta sami Waɗanda suke yin aikin kai tsaye, don da yawa muna ji wasu suna arar riganmu ko sunanmu suna amfani da mu, kuma alhalin mu ba mu ne ba. Mu muna nan muna ayyukan mu, sai dai mu ji ana cewa kaza kaza. Kuma lillahi rasuli muna buƙatar tallafin, sabida kamar tallafi na aron kuɗi. Ba mu ce a ba mu kuɗi kai tsaye ba, a ara mana kuɗi, kuma sannan a sanya mana tax ɗin ya zamanto kaɗan, ta yadda za mu iya samun dama mu sai sababbin mashina na zamani. Don babban abin da yake damu a wannan masana'anta shine mashinan da za mu yi aiki da su. Aiki dole sai da kayan aiki. Mashinan an yi na zamani, wanda muke amfani da su yawanci irin na da ne masu shan wuta, kana fama da gyara, kuma sannan ga shan wuta, kuma ba sa yin aiki da sauri. Yanzu an yi na zamani wanda baya shan wuta da yawa, kuma sannan zai yi aiki bai yawa, sannan kuma ya fi sauri da gaggawa. Saboda haka idan an tallaba mana da gwamnati ta shigo cikin al'amarin, za mu samu dama da za mu siya irin wayancan mashinan, kuma aikin zai ci gaba. Kuma insha Allah duk abin da ake gani a waje ake siyo shi ake shigo mana shi nan, muna da dama in dai roba ce, to insha Allah muna da damar da za mu iya aikata ta. Amma lallai muna buƙatar tallafi daga gwamnati, domin abin ya fi ƙarfin talaka ya irin wannan abubuwan, sai ya samu tallafi. A yanzu ma da iya ɗan abin da Allah ya sani ne muke ta yi. Sannan kira na biyu da nake son yi ga gwamnati shine a rage mana yawan tax da ake sawa. Tax ɗin ya yi yawa, kaga wannan ya yi haraji, harajin ya yi yawa, haraji kala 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 daban-daban. Muna roƙo wa gwamnati ko ta dunkule mana wannan harajin ya zama ƙwaya ɗaya. Amma za a gani iya na Kano State, wannan hukuma ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, local government ma gashi nan abin nan din ya yawa. Muna so da Allah gwamnati ta duba wannan, ta taimaka mana masu ƙananan masana'antu. Kada abin ya zamto ya gagare mu mun kasa yi, kada ya zamto ya gagare mu. Dan da yawa irin wannan abubuwan, wannan matsalolin da suka yi katutu, mai ƙaramin masana'antu za ka zo ka lissafa in wata yi ka biya albashi, wallahi za ga wannan abin da ka biya albashi kai baka same shi ba ma. So kaga muna buƙatar tallafi ƙwarai da gaske. Wannan shi ne, masha Allah.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a nan za mu rufe tabarmar shirin namu. Kamar da yadda kuka gani a farko, mun je wani guri da ya zamanto babu wuta a wajen, amma daga bisani kuma mun sami wani wato kamfani wanda shi yake da wutar, kuma mun duba mun ga irin abubuwan da suke samarwa kamar bokitai da kuma sauran nau'o'in robobi na amfani. Da fatan wannan shiri ya ƙayatar da ku, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da shirinmu na sana'o'inmu. Daga ƙarshe, ni Hassan Abdu Mai Blouse, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, nake cewa ku huta lafiya, a kasance tare da mu a shiri na gaba.